للصيام فضائل عظيمة وآثار جليلة، منها تحقيق التقوى، وهي غاية العظمى من الصيام كما في آية الكريمة. مغفرة الذنوب، قال سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. الأجر بغير حساب، قال الله تعالى في الحديث القدسي: كل أمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجازي به. دخول الجنة من باب الريان، إن في الجنة بابا يقال له ريان يدخل منه الصائمون. الوقاية من النار، قال سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: الصيام جنة، أي وقاية وستر من النار. استجابة الدعاء، قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاثة لا ترد دعوتهن، وذكر الصائم حتى يفطر. إدراك ليلة القدر، قال الله تعالى: ليلة القدر خير من 1000 شهر. تربية النفس على الصبر، فالصوم يعود المسلم على الصبر وترك الشهوات. الإحساس بالفقراء والمساكين، فيحمله ذلك على الصدقة والإحسان. تزكية النفس وتهذيب الأخلاق، قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفس ولا يسخب. فاتقوا الله عباد الله، واحفظوا صيامكم من اللغو والرفس وسوء الأخلاق، فإن من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. الصيام مدرسة إيمانية عظيمة، فاغتنموا أيامه ولياله بالطاعات، وأكثروا من تلاوة القرآن الكريم والقيام والصدقة والدعاء. أقول قولي وأستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, ya ku uwa masu albarka, dukkanin yabo da godiya sun tabbata daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke gode masa, muke neman taimakonsa, ko yaushe muke neman gafara a wajensa daga zunubanmu. Muna masu neman tsari a wajen Allah ya kare mu daga sharri irin na rayukanmu da kuma sharri na munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, babu mai batar da shi. Duk wanda ya bata ga barin bin tafarki na gaskiya, babu mai shiryarwa gare shi. Ina mai shaidawa da cewa babu wani ubangiji sai Allah, wanda shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ina mai shaidawa da cewa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne mafi girma kuma manzansa mafi ɗaukaka. Bayan haka, ya ku ƴan uwa, ku ji tsoron Allah, ya ku bayan Allah, hakikanin jin tsoron Allah. Mu sani cewa jin tsoron Allah shine mafi alkhairin guzuri zuwa ga ranar alkiyama. Duk abin da za ka yi guzurinsa don ya zama ya amfane ka a gobe kiyama, to tsoron Allah shine mafi alkhairin guzurin da za ka yi don tafiya lahira. Ya ku ƴan uwa a cikin musulunci, mu sani cewa lallai shi azumi ibada ce mai girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta ta a cikin littafinsa mai karamci. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa: ya ku masu imani, hakika an wajabtar da azumin watan Ramadan a kanku kamar yadda aka farlanta shi akan al'ummatan da suka zo kafin ku. Lallai tabbas idan kun kiyaye wato wannan haƙƙi na Allah shine azumi, za ku samu haƙiƙanin abin da ake nufi da taqwa, tsoron Allah. Mu sani cewa, ya ku bayin Allah, lallai falala mai yawa ta tabbata a cikin azumi. Wato ibada ta azumi tana ɗauke da falala mai yawa, wacce take amfanar da bayan Allah musulmai, kuma ga ta mai girma, tana da wani athar, wato wasu alamomi wanda suke masu ɗaukaka ko masu girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin falalar da azumi yake zuwa da ita ga musulmai akwai ainihin samun hakikanin jin tsoron Allah. Wanda yake yawan ibada da azumi, musamman azumi na farilla shine watan Ramadan, lalle azumi yakan taimaka masa wajen samun hakikanin takawa da mu zuwa gare ta, takawa ta gaske. Mu sani cewa ita takawa ita ce gaya, wato ita ce makura cikin girman matsayi wanda abocin azumi yake nema, kamar yadda yake a cikin wannan aya mafi mai girma. Daga ciki falala da azumi yake zuwa da shi ga abocin azumi akwai samun gafarar zunubi. Duk yawan zunubanka da yawan kurakuranka, idan ya zamto kana kiyaye haƙoƙoƙi da sharuɗa na azumi, to za ka sadu da gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da wannan ibada, sannan kuma yana yi ne don neman ladarsa a wajen Ubangiji, an gafarta masa dukkan abin da ya gabatar na zunubai. Falalar watan azumin Ramadan, ka yi don Allah, ka nemi ladanka wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi don girmamawa ga Allah, don Allah ya ce a yi, kuma Allah ya isa ya sa a yi ɗin kuma a yi. Idan ka yi wannan, an gafarta maka dukkan abin da ka gabatar na zunubai. Allah ka sa mu cikin yantattun bayi. Hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka haɗu wajen kawo shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mabucin azumi yakan haɗu da lada ba tare da, wato yakan haɗu da lada ba tare da lissafi ba. Wato shi ladan da Allah yake ba mai azumi lada ce wacce Allah zai ta zubo ta ba tare da an lissafa ba. Zaka ji mafi yawanci ayyuka za a ce wanda ya kaza yana da lada kaza, wanda ya kaza yana da lada kaza. A cikin Alqur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowane harafi na Alqur'ani idan ka karanta shi yana da lada 10. Har ma ya bada misali ya ce idan na ce alif lam mim ba shine harafi ba, a ina nufin alifun harafi, lamun harafi, mimun matsayin harafi yake. To kaga in har zaka iya ƙirga harufan Alqur'ani ka san harafi nawa ne, to zaka iya ƙirga ladan karanta Alqur'ani. To amma azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abucin azumi in yayi shi yanda Allah yake so a karɓa masa, za a bashi ladan da ba za ta kirgu ba, wato za a bashi lada ba tare da lissafi ba. Allah subhanahu wa ta'ala wato yana faɗa a cikin hadisul qudsi, yana cewa kowane aiki na ɗan adam nasa ne na karan kansa banda azumi. Yace azumi nawa ne, ni ne kadai nake iya sa kayya ga ibada ta azumi. Wato duk aikin da za ka yi kamar ka yi wa kanka ne, amma Allah ya ce idan ka yi azumi shi ka yi wa, wato kuma shi ne kadai yake iya biyan ladan wato azumi ga ma'abocin azumi. Daga cikin irin falaloli da alkhairai da azumi yake zuwa da shi shine akwai shiga aljanna ta wata ƙofa da ake kiranta da suna Rayyan. Wannan ƙofar an tanade ta ne, ƙofa ce ta shiga aljanna, tana daga cikin kofofin aljanna guda takwas. Babu mai shiga wannan ƙofar sai wanda ya samu cikakken azumi ingantacce wanda Allah ya karɓa. Akwai azumin da kayi amma Allah bai karɓi azumin ba, kuma za a lissafa ka cikin musulmai, ka sauke nauyi kayi, amma ladan azumin baka cikin wanda suka samu ladan azumin. To kaga sai ka ƙoƙarin sanin sharuɗan azumi da dokokinsa da abubuwan da idan kai lokacin da kake azumi shine za a lissafa sunanka cikin ma'abuta azumi, sannan kuma ka samu shiga wannan ƙofa da ake kira ta da suna Rayyan. Allah ka samu cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin sa mai inganci, yana cewa lalle a cikin aljanna akwai wata ƙofa. Wato idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, ita wannan ƙofa Rayyan an ware ta ne ta musamman, wani wuri ne wanda masu azumi karɓaɓɓe za su ringa shiga ciki suna ƙara samun ni'ima daga cikin ni'imomin Allah fiye ma da ni'imar cikin aljannar da suka ciki. Yace lallai a cikin aljanna akwai wata ƙofa ana cewa da ita Rayyan. To wannan ƙofar ba mai shiga cikin ta sai ma'abuta azumi wanda azumin su ya karɓo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka karɓa mana. Daga cikin falalan azumi da yake ba wa ma'abocin azumi, wato akwai ba da kariya daga wuta. Duk wanda yake azumi don Allah, yake kiyaye sharuɗan azumi, to lallai ya sani ya samu wuqaya minan nar, wato ya samu kariya daga fadawa azabar wuta. Allah ya bashi wannan kariya din. Kaga yan uwa, me ya rage mana illa mu nemi sanin hukunce hukuncen azumi kuma mu kiyaye, mu ɗabbaka domin mu samu samun kariya daga wutan Allah. Sannan mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa shi azumi garkuwa ne ga ma'abocinsa.
Ai kariya ne da kuma sutura ko hijabai wanda suke kare mutum daga fadawa wuta. Duk abin da aka ce yau ga ka a nan, ga wani abu a can, amma akwai wani katanga ya sha makanci tsakaninka da can, to kaga kai ba kai ba wancan abin kenan. To azumi tsakaninsa da wuta, tsakanin mai azumi da wutar jahannama akwai wata katanga wacce azumi ne ke sha makance wannan wuta din tsakaninta da ma'abota azumi. Idan kai azumi karɓaɓɓe, Allah sai ya gina wannan shamakin, sai ya kawo tsari ya sa tsakanin kai da wuta, ba kai ba ita. Dama menene burin musulmi? Sharaɗin shigarsa musulunci dama, ko mu ce dalilin kasantuwar mu a cikin musulunci, don mu samu tsira ne a gobe kiyama. To azumi zai saka ka tsira daga azabar Allah a gobe kiyama. Daga cikin falalar da azumi yake zuwa da ita ga ma'abuta azumi akwai karɓuwar addu'a. A duk lokacin da mai azumi ya yi addu'a, yana cikin azumi ya daga hannu ya roki Allah, Allah ka yi mun kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka tsare ni da kaza, Allah ka ɗaukaka ni da kaza, Allah ka nisantar da kaza ga bari na. Matukar azumin kayi irin azumin da annabi ya sifanta shi, to lalle addu'arka an karɓa. Kaga wannan falala ce wacce azumi ya zo ma'abocin falala, ma'abocin wanda wato azumi ya zo ma'abocinsa da ita. Annabi yana faɗa a cikin hadisinsa mai girma, yana cewa wato mutane uku idan sun yi addu'a Allah baya mai da addu'arsu, wato sai an karɓa masu. Daga ciki annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci mai azumi har lokacin da zai sha ruwa, wato daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa lokacin shan ruwa, wannan tsakanin kana da wani bonus na kusan awa 10 ko kuma gwargwadon awoyin da ake a garinku daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. To wannan kana da bonus na ka roki Allah, Allah ya baka duk abin da ka faɗa. In ka roki alkhairi Allah zai baka, in ka nemi kariya daga sharri Allah zai tsare ka. Duk abin da kai ko cutar ka wani yayi a wannan lokacin ka ce Allah ya saka min, Allah sai yayi ma sakayya nan take. To saboda haka mai azumi yana da bonus na addu'a. Mai amfani da lokutan mu mu roki Allah alkhairi. Muna ƙara tunatar da junan mu cewa alkhairi fa yana nan tare a wajen Ubangiji, babu abin da Allah zai yi da shi dan mu ya tanadar. Ka roƙa Allah ya baka, ya kai dan uwana. Ka manta da yi wa dan uwanka hasada, ka manta da cutar da waninka, ka manta da yi wa waninka wayo dan ka cuce shi. Nemi naka a wajen Allah, Allah ya tare yana jira ka roƙa ne kawai ya baka. Daga cikin falalar da azumi yake zuwa wa ma'abocin azumi da ita, wanda babu ita ga wani wata sai wannan wata na Ramadan, shine riskar daren Lailatul Qadri. Idan daren Lailatul Qadri ya shigo ya wuce a cikin watan Ramadan, babu wani wata da zaka sake riskar wannan dare sai in Allah ya ba arzikin ganin baɗi. To kai da Allah ya azurta ka da ganin azumi na watan Ramadan, ka yi ƙoƙari ka kyautata ibadarka, ka roki Allah ya riskar da kai daren Lailatul Qadri. Insha Allah idan ka riski wannan, shi ma falala ce mai girma, ɗaukaka ce a wajen mumini. Allah yana faɗa yana cewa Lailatul Qadri khairun min alf shahr, wato falala da albarka da take cikin Lailatul Qadri ta fi girman falala da albarka da take cikin daren wata 1000 banda Lailatul Qadri, banda kwanakin Lailatul Qadri din. Ka lissafa wata 1000 shekara nawa ne? Wa yake da wato garantin zai khairu min alf shahr? Ba wai daidai suke da dare 1000 din ba fa, ta fi alkhairi da dare 1000, ta fi shi ne, ba wai daidai suke ba, khairun min alf shahr. To kaga a wani wata zaka samu wannan alkhairi? A ina zaka samu wannan falala? Sai a ce watan Ramadan, a matsayin ka na musulmi mumini ma'abocin azumi. Allah ka riskar da mu kuma ka datar da mu. Daga cikin falalar da azumi yake zuwa ma'abocin azumi da ita akwai tarbiyyar nafs, wato ka tarbiyyantar da ranka a bisa haƙuri, ka koya wa ranka haƙuri. Ita ran mumini ana so ta horu da haƙuri. Duk mutumin da bai horar da kansa da haƙuri ba, zai ga abubuwa da yawa wanda haƙuri ne yake janyo su, amma rashin horo da bai samu na haƙuri ba ya rasa wannan abubuwa ɗin. Idan ka horar da ranka da haƙuri, abin da kake hangensa mai wahala sai ya zama mai sauƙi a wajenka, saboda kana da haƙuri a cikin rayuwarka. Amma idan ranka ta rasa haƙuri, ta ƙadurta maka cewa lallai dole kai abin da kake so dole sai ya faru a lokacin da kake so ko a ranar da kake so, kai baka so a ɗaga maka. To annabawa ma suna roƙon Allah abu kuma ya ce ya amsa, amma kuma ya ɗaga masu, dole sai sun yi haƙuri. To sannan azumi yakan koya wa ma'abocin azumi haƙuri, sai ya zama gashi kana son abinci, kana son abin sha, amma saboda wata ibada da kake tsakaninka da Ubangiji ka haƙura, ka haramta wa ranka wato abin da take so na ci ko sha ko sauran sha'awa ta sha'awa ce a wanda suke halattattu a rayuwar ɗan adam.
To azumi yakan koya mutum haƙuri da abin da yake tare da shi na rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, na'am, mu sani cewa shi azumi yakan koya wa musulmi wato haƙuri gabarin kuma juriya gabarin kaucewa sha'awa sha'awa ce. Duka azumi yakan zo da wannan. Abin na tara, azumi yakan zo wa mutum wato da alamu irin na talauci. Talaka ne wanda ba shi da abincin yau, ba shi da abincin gobe, kullum ba zai samu abinci ba sai ya ji yunwa. Wanda mawadaci ba haka ba ne. Mawadaci zaka same shi kafin ya ji yunwa ya samu abinci, har ma sai abincin ya jira shi ya maryanga. Shi kuma al'adar mabukaci talaka, shi kullum sai ya ji yunwa yake ci, kullum sai ya ji yunwa yake ci. Shi kuma mawadaci sai dai ya ci ba dan yunwa ba, sai dai a ɗora ruwa akan abinci, in an ga dama a ɗan ɗora abinci kaɗan a lokacin da kuma aka ga dama, ba tare da an takura ba. Amma shi talaka kullum sai ya ji yunwa har ya fidda rai da samu, sannan sai ɗan samu ya jiƙa makoshinsa ko ya ɗan ɗumama cikinsa. To kaga azumi yakan sa mawadaci ya tuna da halin da talaka yake ciki a lokacin da yake rayuwa ta masu azumi. Shi na wuni ɗaya ne ko na kwanaki 29 ne ko 30, to sai ya tuna da cewa talaka haka yake rayuwa ɗoɗar kullum a irin wannan rayuwar yake. Akwai wanda rayuwarsa bata wuce rayuwar mai azumi ba gaba ɗayanta ba. Idan ya karya ba zai samu wani abu sai da dare. In ya zo cin na dare ɗin ba zai ci wanda yake na kirki wanda zai kwan bai ji yunwa ba. Da ya samu ya ɗanɗana abin da ya ɗanɗana farkon dare, kafin 12 ya sake jin sabuwar yunwa. Haka zai kwana yana murɗe-murɗe, da safe ya sha ruwa ya fita, kafin ya samu abin da zai karya sai ya galabaita, sannan ya karya kusan ƙarfe 12, ba shi da garantin samu na rana, sai can jikin la'asar ko magariba dai ana kame kame, ana bin inuwa inuwa, ana bin ina aka yi mutuwa, ina ne gidan biki, haka dai haka wani yake rayuwa yake riƙe kansa. To kaga ashe azumi, lokacin da mawadaci yake rayuwa ta mai azumi, tana tuna masa rayuwar da talaka yake yi shi a kullum irin wannan rayuwar yake. To haka sai ta ɗauke shi wajen tausayawa masu ƙaramin ƙarfi, sai fara tunawa bara in taimakawa waɗanda suke mabukata da kuma miskinai, saboda su kullum irin wannan rayuwar suke, ni kuma Allah ya raba ni da ita. Hakan sai ya ɗauke shi zuwa ga sadaka da kuma kyautatawa ga ma'abota buƙata. Sani cewa azumi, daga cikin falalar da ya zuwa wato ma'abotan azumi, ya zo musu da abin da ake cewa tazkiyatun nafs. Shi tazkiyatun nafs abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi. Saboda girman al'amarin tazkiyatun nafs, Allah da zai faɗi girman tsarkake zuciya sai da ya rantsuwa 10, sannan ya kawo jawabul qasmi, ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma dahaha wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Sai da ya ga rantsuwa 10 sannan ya ambaci abin da yake nufi cewa qad aflaha man zakkaha, wato tazkiyatun nafs, tsarkake rai. To azumi yakan kawo mutum tazkiyatun nafs da ainihin tahzibul akhlaq, da mutum ya gyara ɗabi'unsa, ya zama cewa yana ganin cewa shi ba kowa ba ne, shi bai fi kowa ba, shi bawa ne na Allah. Wala Allah ya dinga kallon kansa ma makaskanci a cikin bayan Allah. Dama annabi ya ce man tawadu lillah rafa'ahu Allah, wanda ya kaskantar da kansa ba shi zai sa kuma ya zama makaskanci a cikin al'umma ba. Lokacin da kai tawazu ka kaskantar da kanka, Allah sai ya sa ganin girman ka kuma a idan jama'a, a inda ake buƙatar ka kaskantar da kanka. Amma matsayinka na mutum hurri mai yanci, akwai inda musulunci ya baka dama kar ka yadda ka kaskanta, kuma akwai inda kuma ya yadda cewa ka kaskanta ni zan ɗaga ka. Akwai inda in ka kaskanta to lallai musulunci ne zai kaskanta a wajen, ana buƙatar ka yi izza a matsayinka na musulmi. To wurare ne daban-daban wanda ya kamata kowane musulmi kuma ya sani, don kar mu ringa ɗaukar rayuwarmu kullum mu zauna cikin girman kai da ɗagawa da kuma rena al'umma. A'a, ya zama akwai lokacin da kanmu muke kaskantarwa, akwai kuma lokacin da zaka fito da izzarka, domin samun izza a gare ka izza ce ta musulunci, kaskanci a kanka a wurin kaskanci ne a musulunci. Saboda kar ka yadda in dai kana da wata sima ta musulunci wanda in ka kaskanta musulunci ne ya kaskanta, akwai inda kar ka yadda da kaskanci, akwai inda kuma sai ka kaskanta, kaskantar da kan naka shi zai daga musuluncin a wurin. Allah ka yadda da mu. Idan ainihin ranakun azumi suka zo suka riski ɗaya daga cikinku, daga cikin sharuɗan da ake so ya kame shine kauracewa dukkanin zantuka na batsa da kuma ɗaga sauti, yana ɗaga murya cikin abin da ba shi da amfani, in dai ba alƙur'ani za a karanta. Kai, malamai suna ganin cewa ko karatun alƙur'ani da ka jiyar da kanka ya fi lada fiye da ka jiyar da wani.
Ka jiyar da kanka da Alƙur'ani, ka dinga karanta tartilan, kana ji kai kaɗai, kana ji da kanka. Suna ga malamai sun yi magana akan haka, ya fi lada akan ka ɗaga ka jiyar da wani. Amma duka in dai an nufi Allah, akwai lada a ciki. To ɗaga sauti cikin abin da ba shi da amfani, ihu, maganganu wanda suke marasa kyau, in ana azumi a ƙauracewa ɗaga murya, kuma a ƙauracewa kalamai na batsa da dukkan abubuwan da ba su da amfani a cikin musulunci. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayan Allah, ku kiyaye azuminku daga ainihin abubuwa na lagawu da ainihin batsa da munanan ɗabi'u waɗanda ake aikatawa a lokacin da ba azumi ba. In azumi ya zo a daina, in da so samu ne ko da bayan azumin ma a daina. Don Annabi yana faɗa na cewa duk wanda bai bar munanan zantuka ba, wato hukunci da zance ƙaunar zur da aiki da shi, babu buƙata a wajen Ubangiji ya bar akan ya bar cin abin sha ko cin abinci ko abin sha. Kawai in dai ba za ka iya barin ƙaunar zur ba, shahadatul zur da ɗaga murya da batsar dukkan abu, in dai ba za ka iya bari ba, Allah ya ce baya buƙatar ka bar cin abinci, abin sha, cika sha kawai. Dan ko ka kici ka sha, yunwa banza ka sha, kuma Allah bai karɓi azumin naka ba. Saboda haka mu kiyaye harshen mu. Sani shi azumi gaba ɗayansa wata makaranta ce mai girma wacce ake koyan abubuwa masu yawa dalilin yin azumi din. Makaranta ce imaniya, makaranta ce ta ginin tubalin imani, wanda imani yake samun zama da gindinsa saboda ibada ta azumi. Kuma makaranta ce mai girma a cikin makarantun addinin musulunci. Ku sani ya ku ƴan uwa, ku ribaci ranakunku na watan Ramadan da dararen watan Ramadan. Ta ya ake ribar su? Ana ribatar ranaku da dararen Ramadan ne da yin da'a ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da yawaita karatun Alkur'ani da zikirori da qiyamul layl, wato shine salloli, da kuma yin sadaka ga mawadata da yin addu'o'i. Duk wanda ya ɗauki wannan lazumin to ya ribaci ranaku da dararen Ramadan. Shine me? Ka ribaci ranakunka da daranka da ayyuka na da'a, ka yawaita karatun Alkur'ani dare da rana, sannan kuma ka ringa qiyamul laili, salloli cikin dare, tun daga sallar tabawihi ɗin nan in ka yi ta, to shi ma lalle tana daga cikin abubuwan da aka kwadaitar da mu. Sannan kuma mutum ya raya dararensa da sallah yana da kyau. Sadaka ga mawadata, gwargwadon abin da Allah ya baka kai sadaka da shi, shi ma yakan kawo ma azumi wato cikar imani. Sannan ga kuma falala ta yin addu'a, duk abin da ka roƙa Allah ya ce zai baka. Allah ka yarda da mu, Allah ka yafe mana, ka sa mu cikin bayanka yantattu, ka sa mu cikin bayanka wanda kake son su, kake yin yadda a gare su. Allah subhanahu wataala ka raba mu da asara cikin ayyukanmu. Allah subhanahu wataala ka tsarkake mana zukatanmu. Allah ka tsarkake mana abincinmu, ka tsarkake mana wato zahirinmu da batininmu. Allah ka hana mu aikata abin da baka so. Allah ka yadda mu abin da kake so. Allah ka tsare mu, ka tsare mana mutuncinmu. Allah ka tsare mu, ka tsare mana addininmu. Allah muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah muna roƙonka ka kaskantar da kafirci ƙarƙashin musulunci. Allah shugabanninmu, Allah muna roƙa masu Allah, Allah ka shirya mana da su, ka sa masu tausayinmu a zukatansu. Allah ka ba su ikon yin adalci wajen sauke nauyayen da suka ce a ɗora musu za su iya ɗauka. Allah ka ba su ikon sauke nauyi. Allah ka sa su tausaya mana cikin amanoninmu da suke hannunsu, shine dukiyar ƙasarmu tana hannunsu, kuma sun hana mu walwala. Allah ka ba su ikon su sassauta mana cikin amanoninmu da yake hannunsu. Allah ka shiryar da su. Allah idan ba za su iya ba, Allah idan ba za su iya ba, muna roƙonka ka canja mana su, ka kawo mana waɗanda za su tausaya mana, za su yi mana aiki da haƙoƙinmu da suke hannunsu kamar yadda suka ɗauki alƙawarra. Allah mu kuma muna roƙonka ka yarda da mu, ka ba mu ikon yin biyayya ga dukkan wanda ya zama shine shugaba, ka yarda mu bi shi cikin biyayya da babu saɓanka a gare ta. Duk wanda ka san za mu bi shi mu saɓa maka, Allah kar ka yarda mu bi shi cikin saɓanka. Allah ka yarda mu yi biyayya ga shugabanni cikin abin da babu saɓonka a cikinsa. Allah ka mana arziki wanda yake mai ɗorewa. Muna roƙonka ka kare mana abincinmu, kare mana dukkanin dukiyoyinmu, duk abin da ka bamu na daga ƴaƴaye da dukiyoyi da dukkan abin more rayuwa. Allah muna roƙonka ka sa albarka a cikinsa. Allah muna roƙonka ranar da za mu bar duniya, Allah ka taimake mu mu cika da imani, mu cika da kalmar la ilaha illallah. Allah muna roƙonka a gobe kiyama ka tashe mu cikin bayi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai shayar da su da hannunsa mai albarka a bakin tafkin nan na Alkausara. Allah ka sa mu tsira a kiyama. Allah ka sa mu tsira a kiyama. Allah kar ka sa mu cikin munanan bayi waɗanda kake fushi da su tun daga duniya har lahira. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم أعنا على الصيام والقيام، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يغفر الله لي ولكم. قوموا إلى الصلاة.